Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. ‘Yan uwa masu saurare, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da shirin namu na Lil Mu'minat. Mun yi bayani a satin da ya gabata akan matsayin musulmi a wajen Allah subhanahu ta'ala, da matsayin addinin musulunci a wajen Allah subhanahu ta'ala, da al'ummar musulmi, da matsayin manzon musulmi, wanda gaba ɗaya mu muka ce radina billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya. Yar uwa mumina, da mu da ke gaba ɗaya muka ce mun yarda da Allah subhanahu ta'ala shine Ubangijinmu, ko mun yarda da addinin musulunci shine addininmu, kuma mun yarda da manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabinmu. Mun zaɓi haka, an gama. Sunanmu musulmai, sunanmu muminai, wayanda Allah subhanahu ta'ala yake kira a cikin Qur'ani a wurare da dama, ya ayyuhal ladina amanu. Ibn Mas'ud yake cewa idan sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladina amanu fa'ari'aha sam'ak. Idan ka ji Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, to ka kasa kunne ka ji, domin fa imma amrun tu'maru bihi wa imma nahyun tunha an. Ko dai ya kasance an umurce ka da wani abu ne na alkhairi, Allah subhanahu ta'ala yana kiran ka kai wani abu, aqimus sala, atiz zaka, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ko kuma yana hana ka da wani abu, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, la taqrabu zina, la taqrabu salata wa antum sukara. Hani daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Don haka mu yake nufi idan ce ya ayyuhal ladina amanu, mu kasa kunni mu ji me Allah subhanahu ta'ala yake nufi. Mun yadda da amanna billahi rabba, don haka kenan Allah subhanahu ta'ala yana tare da mu, ba zai taɓa kaskantar da mu ba, ba zai taɓa tozartar da mu ba. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu kyautatawa, Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoron shi, wato waɗanda suka yi imani da shi. Thumma nunajji rusulana wal ladina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Za mu tseratar da manzanninmu da waɗanda suka yi imani. Haka yake wajibi gare mu, in ji Allah subhanahu ta'ala, mu dinga tseratar da mu'mini. Duk wani bala'i da ka shiga, Allah subhanahu ta'ala shi zai tseratar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu khair, in asabathu sarra'a shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Mumini ya ji daɗin shi, domin dukkan al'amarin mumini alkhairi ne. Idan abun farin ciki ya same shi, zai gode wa Allah subhanahu ta'ala, sai Allah sai ya zama shi alkhairi, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa kadhalika wa sanajzi ash-shakirin. Za mu sakawa, za mu ƙara daɗawa lada ga waɗanda suke suna godewa. To idan ya gode sai ya zama alkhairi gare shi. Haka idan wani baƙin ciki ko wata musiba ta same shi, sai ya haƙuri, sai ya zama alkhairi gare shi. Manzo suka ce wa laysa dhalika illa lil mu'min. Ba wanda ke da wannan sai mumini. Shi yasa duk bala'in da zai same ka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yake faɗa, yake cewa ba wani abu da zai sa mumini, la yusibul mu'minu hammun wala nasabun wala wasabun wala hammun wala hazanun illa kanat kaffaratun lahu inda Allah azza wajal.
Ba wani abu da zai samu mumini na wahala ne ko rashin lafiya ko kuma baƙin ciki ko damuwa ko wata cuta ko mecece, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa ya zama kankarewa ga zunuban shi. Wannan mumini kawai yake da wannan. Shi sa Aisha radiyallahu anha wata rana samari sun shigo mata tana Mina a cikin wato ɗakinta, tantinta Amina, sai suka suna cewa suna dariya. Sai Aisha take cewa me kuke dariya? Ce wane ya faɗo daga kan wato tanti, igiyan tanti, sai da wayan shi su ya kare. Ta ce shi yake kuke da dariya, ku daina dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa ba wata musiba da za ta sami mumini face ya zama kankarewa ga zunuban shi. Don haka mu mumini muna cikin falala, muna cikin jin daɗi. Duk wahalar da muka ga mun sami kanmu a ciki, mu gode wa Allah subhanahu wataala. Mu san cewa Allah subhanahu wataala yana son mu, Allah subhanahu wataala yana tare da mu, yana kankare mana zunuban mu, yana ɗaga darajar mu wajen shi, domin mu zo wajen shi ba mu da zunubai. Shi yasa mun nake cewa ba wani mumini da zai yi rashin lafiya face Allah subhanahu wataala yana kankare mashi zunuban shi kullun har ya zo wajen Allah subhanahu wataala, walaysa indahu khati'a, bai da wani laifi, bai da wani zunubi, duk an kankare saboda rashin lafiya. Mumini ke da wannan kawai a cikin al'umma. Alhamdulillah ala ni'matil islam, muna godiya ga Allah da ni'imar musulunci. Mumini cewa ni mumini ne, ke mumina ce, ba faɗa ne a baka ba, sifofi ne da ɗabi'u da aiki wanda zai sa in samu matsayi in zama mumini. Sifofin mumini, Allah subhanahu ta'ala a cikin suratul mu'minun, wadda sura kantankan aka yi akan sifofin mumini, akan sura aka samu ta sura mumini saboda mumini, saboda ta fara da wato sifofin mumini. Allah subhanahu ta'ala ke cewa qad aflaha almu'minun, mumini sun rabauta, sun ji daɗi, sun tsira, domin su ne za su nisanta daga wutar ranar alkiyama, su ne za su samu aljanna. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wa'inda suke kankan da kai, suke wato tsayuwa suna masu bautawa Allah subhanahu ta'ala a cikin sallah cikin natsuwa da tunanin lahira da komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, kankan da kansu, ba wasa, ba tunanin duniya, kawai Allah. Mumina ta gari ita ce wadda take sallah da natsuwa da tuna Allah subhanahu ta'ala. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, wa'inda suke kau da kai daga duk wata yasassan magana, duk wata wasa, shashanci, abun da bai dace ba, bata lokaci, kalle-kallen banza, jin kiɗe-kiɗe, wasannin banza, ba'ar banza, barkwanci na banza wanda bai dace ba, ba ruwanta da shi, ta kau da kanta. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun, wanda suke ba da zakka, suke fitar da sadaka, suke taimaka ma waɗanda suke ba su da shi. Wallazina hum li furujihim hafizun, wanda suke kiyaye farjin su, kamar yadda manzon Allah suke cewa wa zai kiyaye mun abin da ke tsakanin leɓen shi, wato da kuma abin da ke tsakanin cinyoyin shi, ni kuma in mashi lamunin cewa zai shiga aljanna. To zai kiyaye bakin shi, sannan kuma zai kiyaye farjin shi. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai ga mazajensu ko kuma sai ga matayensu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ko kuma bayinsu ya halatta su je su sadu da su, illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Amma wa'inda ba haka ba, fa man taghawara dhalika fa ulaika humul adun. Don haka wa'innan su ne sifofin mu'mini. Faman ittagha wara dhalika fa ulaika humul adun walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika humul warithun. Suna tsayuwa da sallah, kyakkyawan tsayuwa, sannan kuma suna kiyaye ta a cikin lokacinta. In suka zo suka yi sallan su yi ta da kyau, kuma su kiyaye a lokacinta, ba sa jinkirta sallah. Wannan wani yanki ne da cikin sifofin mu'mini. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana kuma a cikin suratul Furqan, yake ce mana cikin sifofin mu'minai: wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah wa'anda suke wato bayan Rahman, bayan Allah subhanahu wa ta'ala nagartattu na ƙwarai, alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, wa'anda suke tafiya a bayan ƙasa, wato ba tare da takabburanci ba, ba tare da daga kai ba, ba tare da wani tinƙaho ba, suna ganin cewa su wasu ne. Domin mun gabatar a shirin da ya gabata cewa inna akramakum indallahi atqakum. Don haka me zai sa kai ɗagawa, me zai sa ka ɗaga kai bayan kai cewa bawa ne na Allah subhanahu wataala?
Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan wawayen mutane suka tsaya suke musu magana banza ko suka soke su, suka ce ji wannan ta sa hijabi, ji wannan kaman wata bukka, ji wannan ta zama ninja, qalu salama, za su faɗi magana ta aminci, ba za su karkata zuwa gare su ba, ba za su damu da abin da suke faɗa ba. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wanda suke kwana lokacin da za su kwanta ko kuma suke kwana yinin su daren su suna tafiyar da shi sujjadan wa qiyama, cikin sujada suke, cikin wato tsayuwa suke ta bauta wa Allah subhanahu ta'ala, suna kuka suna komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi cewa ku yi sallah a cikin dare lokacin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna cikin aminci. Haka Allah subhanahu ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa muna cewa wato sifa ta mumini shine ya kasance yana tsayuwan dare, yana sallah, ko da raka'a biyu ce yake samu, yana tsayuwa ga Allah subhanahu ta'ala cikin dare ta nafila. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaɗan cikin dare suke bacci, lokacin sahur baya isko suna bacci suna kakaki, a abin da suke yi istighfari lokacin. Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. كلش الدعاء سو يا الله ككون من عذابا جهنم، domin azaban ta mai raɗaɗi ce, ba za mu iya jurewa ba. Tir da makoma irin ta jahannama a ce ita ce makoman mutum. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Cikin sifofinsu waɗanda idan suna infaki, idan za su ci, idan za su sai wani abu, lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, su sai abin da ba sa buƙata, su kashe kuɗin su a shirme, a kiɗe-kiɗe, a waƙoƙi, a harkan banza suke tafiya da kuɗin su, la, ba sa haka. Wa idza khata wallazina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama, suna tsaka-tsaki. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba sa hada Allah subhanahu ta'ala da wani, ba sa shirka, ba sa tsammanin cewa wane yana iya ba su arziki, yana iya wadata su, yana iya ba su ‘'ya'ya, yana iya ɗaga darajar su. Sun san cewa kowa ba mai wannan sai Allah subhanahu ta'ala. Arziki yana wajen Allah, shirya tana wajen Allah, ɗaukaka tana wajen Allah. Don haka gare shi kawai suke neman wannan ɗaukaka. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa taɓa kashe rai wanda Allah subhanahu ta'ala bai ce a kashe ba, sai da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce a kashe ta, wato wanda ya cancanci a tsaye mashi da haddi na musulunci wanda za a kashe shi, amma kai tsaye ba za su kashe ran musulmi ba. Ba sa zuwa su kashe wanda bai ji bai gani ba, bai da wani laifi, zo su kashe shi. La yaqtuluna nafsa allati harama Allah illa bil haqq wala yaznun, ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Duk wanda ke yin wa'annan ɗabi'un, kiran wani Allah subhanahu ta'ala, ko kashe ran da Allah subhanahu ta'ala bai ce a kashe ta ba, ko kuma wato yake zina, to zai ga wato mummunan sakamako wajen Allah subhanahu ta'ala. Ci gaba da siffofin muminai bayan wannan saƙon.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.